أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Laraba, 4 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce take ta yi daidai da 22 ga watan Afrilu a wannan shekara ta miladiya, shekara ta 2026. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi na Risala, wanda akwai sharhi na Asamar Dani a hannunmu, wanda wasu lokuta muna ɗebo wasu abubuwa daga cikin sharhin. Idan masu bibiya ba su manta ba, muna cikin wannan babi na sallar Juma'a. Kamar yadda karatu ya gabata jiya, mun ɗan yi tsokaci cikin wasu abubuwa na farillanta da sunnoninta da kuma abubuwa na adabu. An ce adabu kamar mustahabbai kenan. So da yawa akwai wasu lahajoji kamar guda uku akan mustahabbanci. Wani abun ka ji an ce mustahabbi, wani a ce mandubi, wani a ce fada'il ko fadila. To duka yana daga cikin matsayin abin da ake so ne. Duk siga ce ta abin da ake so, abin da in bai zo ba bai zama an yi laifi a cikin ibada ba. Sannan akwai abin da ake kira makaruhi, shi kuma ba haka aka so ai abin ba, amma idan an yi abin to ibada ba ta ɓaci ba, shine abin da ake cewa makaruhi. Saboda haka a jiya mun ji abubuwa da yawa, hamma da abin da yake kaman bidi'o'i ne a cikin addinin. To wannan kalmar bid'a bid'a, idan mutum ba da malamai ya zauna ba, sai aka koya masa cewa duk wani abin da yake fararre ne ya zama bid'a, kawai haramun ne, ba a yi takasisi ba, kawai mutum ya ɗauki abin umumi, to ya jefa kansa cikin sarƙaƙƙiya a addini. Kuma da yawa alhamdulillahi mun ga irin wannan masu zafin kai a addini a shekarun baya sun ɗauko abubuwa da zafi da zafi sosai, amma yanzu da yake tafiyar ta yi tafiya, sai ga shi duk yanzu wasu su sun gaji sun sare, wasu kuma sun fahimci cewa daman da zafi suka ɗauka. Yanzu ko akan misalin sura, hoto na takarda, irin zafin da wasu suka ɗauka a kai. Mu kuma jagoran mu rumbun ilimi ne, shine Shehu Ibrahim. Lokacin da abubuwan nan da suka fito, sannan yana raye, yana raye, saboda ilimi ya cika ƙirjinsa, wasu abubuwan ma da kansa yake aiwatarwa, saboda a bar ƙofar nan a buɗe ta zama fusa. Wanda suka yi tashaddudi a kai, wannan tashaddudin nasu ko shekara 20 ba ba, ko shekara 15, masu tashaddudin yau ga su ma hotunansu ne duka, yau ga shi hotunansu ne a kyamarorin sama a waye duka, duk magana har ta ƙare. Eh, abun ba wahala, kiɗan ganga da lauje. Eh, aka ba haushe ya faɗa. Eh, ba wuya, duka ɗaya biyu ne, shi kenan ta bashi. Da saboda haka akwai abubuwa da yawa. Yanzu misali jiya a cikin makaruwan nan da ake dai, ni dai na tafi ma na manta da wani, duk da yake da za mu ba gama fasalin ba, Ba gama babun ba. Wai masallatai da ake ginawa bayan ba damun dai je mun yi magana a sumiya da manaran nan, duka zamanin Annabi ba ita. Kuma masallatan yanzu duk cike suke da wannan, cike yake da wannan. Kuma mutum zai ce ai sifika ake daura, a'a, in ka sa dogon pole za a iya daura, ko irin karafan nan dogwaye aka daura, ai za a yi. Amma dai duk masallatan da namu da na masu tashaddudin ma duka dai za ka samu akwai waɗannan manarori. Da ba ma manarar ce ba da ake ta magana a littafi, abinda kwata-kwata ma a cikin babu ma duk babu shi, kuma gashi nan wai hoton farin watan nan da tauraro. Kun tuno? Wa a ina wa ya kawo? Wa yake tauraron kake bauta ko wata? Falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Eh, lamma ra'a qamara bazigan qala hadha rabbi. Shin wai wannan hoton wata sabon kamu, ai shi watan ma sabon tsayawa ce, ko kwana da biyu ne ko ɗaya. A ƙarshen manara ko a can toliyar ba, wannan toliyar sai kaga an yi hoton wata da tauraro. To wai watan ake bautawa ko tauraro? Annabi ya yi, sahabbai sun yi, to amma kaga hankalin ma mutane bai ma kai ba, bai maka ba. To irin waɗannan abubuwa cike suke barjak. Shi ilimi irin wannan na addini ana yin sa ne dan zatin Allah. Yanzu wannan babin juma'a da limancin da abubuwa, ba wai zaka zo kai karatu ba ne dan kana so sai ka zama limami, sai an naɗa ka zama limami, kamar da muka yi magana a jiya, rigima ta hayaniya da faɗa da rigima a gurin sallah, a gurin masallaci. Me ja haka? San duniya, san girma, san shugabanci, a mai da gurin addini gurin bara, gurin kamfen, gurin bambaɗanci, gurin kirari, gurin maula, gurin tumasanci da sunan rigar addini. Wannan ita ce muguwar ma bid'a da za a yi yaƙi a kanta. Kuma wai wannan fitinar daga iya gani ba ga Zaidu ba, ba ga Amur ba, da Zaidun da Amrun duka habbakaru duk ta haɗe. To ana yin lamarin addini ne dan zatin Allah kullum. Ana karanta shari'a ce ta ibada dan zatin Allah, ba dan neman zama wani abu ba, ko limami ko na'ibi ko shehi ko muƙaddami ko wani abu. Shi kawai wa ma umiru illa li abudullah mukhlisina. Saboda haka idan masu bibiyan mu masu samar dani irin nusuka irin tamu a cikin dai wannan babi na maganar sallar juma'a, za mu ci gaba da abin da ya sauwaƙa shafi na 232 ne. Sai ya ce idan aka yi wannan kiran sallah, ai mun tsaya inda idan limami ya zauna akan mambari, ladan sai ya kira sallah. To mun yi magana akan maganar kiran sallah, waɗannan ladanai guda uku na zamanin manzo Allah, to kuma a yanzu ma ba ladanan guda uku. Kuma magana cewa ana kiran sallah ta farko, kiran wanka, mun yi bayani sai na Usmani ne ya faɗi shi, kuma abu ne mai kyau. Hishamu bin Malik ya dawo da shi ƙofar masallaci bayan tafiyar sai na Usman. Maganar ladanai guda uku da su ma kaga yanzu ba su. To maganar manara ko zaura ko ƙofar masallaci ko a gaban liman, duk lasifika ta gaba ta wadatar da mu. Saboda haka to idan an yi kiran sallah din, shi na biyu ake nufi wanda za a tada, za a fara huɗu ba kenan. Sai ce waya harumu hina irin albai'u, shine albai'u sayar da kaya, sai ka haɗa ɗan uwan washara'u yake tufa'i malam zai a nan. A lokacin saye da sayarwa ya haramta, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ta yi fasau ila zikrillahi, sai ce me wazarul bai'a. To tunda Allah ya ce wazarul bai'a, ai Sayar da kaya za a samu mai saye. To wasu shari'a ɗin kai za ka nemo, za a ma ikitifaƙi ne ka nemo da iliminka. An hana mu da Hausa ma saye da sayarwa ake cewa. Sayan ake fara kawowa da laja wasa. Ba an hana saye da sayarwa. Wa kullu ma ya shigaru, da duk abin da zai iya shagaltar da shi musulmi baligi mai hankali, ɗa ba bawa ba, mazaunin gari ba matafi ba, duk abin da zai shagaltar da shi mutum an sa'ai ilaiha, daga barin tafiya zuwa juma'a ɗin, ko mai bashi ka tafi ambatan Allah. Shi ne nan ya faɗa a sharhin gashi nan ya ce a lokacin ne, lokacin da aka yi kiran sallah na gaban limami, sai da kaya ya haramta har saye ɗin. Shi ne ya ce ai wasu shar'a'u, mala ya gaji a cikin sharhi sai ya haɗa da saye ɗin a bisa wanda juma'a ta zama ta wajaba a kansa. To kaga ashe kenan idan mace ta kulle ciniki a cikin gida a wannan lokaci, da ita da mace yar uwarta, cinikin ta yayi, tunda sha kai wanda juma'a ta wajaba a kansa. Akwai waɗanda juma'a ba ta wajaba a kansu ba, kaman yaro, kaman mace, kaman bawa, kaman ma matafiyi, sai ka shigo da shi ciki, tunda ya ce wanda juma'a ta wajaba a kansa. Ya ce sai dai wanda aka buƙatar da shi buƙata ta dole ta zama darura. Akwai wanda yake saye da sayarwar nasa, mazaunin garin ne, juma'a ta wajaba a kansa, amma kuma wannan saye da sayarwar ta zama dole. Shine da malam zai kawo shi kamar me ya ce, kamar wanda yake cikin masallaci kawai sai alwala ta warware, ko bawali ya dame shi, ko bayan gari, kuma an kira sallar, kuma ana huɗu ba, alwala ta warware. Ta nake akwai masu sai da ruwa. To anan ya sai da ya sai ruwa, sai ya ce ya aikata haram, tun da an ce wannan bai'a, shi masu zuba ruwan nan a gwangwanaye, a butoci, a wasu makamanta haka. To yaya maganar hukuncin su? Yace a'a, wannan darura ce ta zama dole. Shi mai sayarwar ma a matsayin mai taimakon mutane yake, mai sayarwar kansa ba za a zo a ce ai haramun, ai kuɗin haramun yake ci na lokacin an yi kiran sallah ba. Sai kaga anan malam ya kawo, kaga an samu mafita kenan. Shine ya ce kaman wanda ya samu kari lokacin da aka yi kiran sallar juma'a ɗin nan, kuma bai samu ruwa ba wanda zai je ya alwala da shi, sai da saya zai na kuɗi. To anan ya halatta daga shi mai sayarwar da mai saya ɗin, domin wannan yana daga cikin at-ta'awunu alal ibadati, yana daga cikin ma taimako akan ibada. Yace idan wannan ya afku cikin, idan ku ba haka ba, idan abin da aka yi hani ɗin nan ciniki aka je aka yi shi ba na larura ba, dan tsaurin kai kawai, to lallai a ga wanda duk juma'a ta waje ba a kansa, to cinikin ana ɓata shi a shari'anci, cinikin ɓatacce ne. Shine ce fusika, an ɓata cinikin. Eh, idan kuma abin da aka saya shikenan ya ɓata, shikenan sai ya yi kima a lokacin da za a karɓi kuɗin, sai ya yi kima kuɗin. To shine abin da ya kawo a nan, wato abin da za a yi kima. Shi ke ya ce kuma haka nan duk wani abin da zai shagaltar da mutum daga tafiya, kamar yadda muka karanta, abin da zai shagaltar da mutum daga zuwa masallaci, ya ce kal'akali, ko cin abinci sai ka tafi sai ka dawo, ko mutum ya ci gaba da aikin telancinsa, tela, ya ci gaba da ɗinki, ko kuma ya ƙirƙiri tafiya bayan zawali yayi. Makaruhi ne mutum ya ƙirƙiri tafiya tun safiyar ranar juma'a, tafiyar za ta zarar masa da ainihin wato sallar juma'a. Idan ku sai da aka kira wa sallah mutum ya tafi bai juma'a ba, to ya kata haram kuma. Eh, shine da tafiya. Yace wannan kal'akali din kafa tasbihin nan ta shigar da sharika, haɗa kuɗi a sai kaya, shine sharika, kamar shiya. Eh, kamar shiya, ko kuma mutum ya ce ya ba da hiba kyauta ko sadakar ta wani guri, ko kuma mutum zai yi riko da shufa'a. Riko da shufa'a shine kayan sayarwa na dangi na ƴan uwa, bayan ba a yi wa kowa talla ba, a ɓoye aka sayar, To wanda yake da haƙƙi a gado sai ya zo ya ce to yana riko da wannan abun. To wannan a lokacin da mutum ya ce ya yi riko da shufa'a, aka zama lokacin sallar juma'a ne an yi kiran sallah, to ba ta riƙu ba. To can cikin matanin risala ɗin sai ce wa hadal adhan sani a hadathahu Banu Umayya. Karatunmu ya riga ya gabata. Kiran sallah na biyu, wato na farko kenan fa yake ne. Kiran sallah na biyu a farawa a addini, ba na biyu a ranar juma'a ba. Shi jiya mun yi wannan magana, muka ce na farko shine na biyu, na biyun shine na farkon. Saboda ai wanda za a tada huɗu ba a yi sallah, ai shi annabi fara, kaga shine na farko a shari'ance, amma a aikace yanzu mu shine na biyu. Da shine ya ce kiran sallan nan na biyu, mu kuma sai mu ce na ina kiran sallar wanka. Kuma ga ba haushi haka shikenan ya gane kiran sallar wanka ɗin nan Banu Umayya ne suka fare shi. An ce Banu Umayya ana nufin kabilar su Sayyidina Usman, yana nufin Sayyidina Usman dan Affan, Allah ya kare ya dagare shi. Shine farkon jagora a musulunci a cikin wannan kabila tasu na ta Banu Umayya. Ka sani cewa ita juma'a tana da sharaɗin wajibi da sharaɗin bayan da ita. Akwai bambanci tsakanin sharaɗi na wajibi. Shi sharaɗi na wajibi shine abin da ɗan adam halarar Ubangiji ce take juyar da shi cikin hakan, kaman balaga ɗin da za a faɗa. Ai ba kai zaka balaga ba sai Allah ya balagantar da kai. Eh, wanda zai waje ba zai zama wajibi a ce ɗan adam shi ya kai kansa gurin wannan ba. Akwai sharaɗi kuma na ada'i wanda sai da su juma'a take wajaba. Yace to kaga su sharaɗi ɗin can na farko wanda muka yi magana na wajabcin nan, ya ce guda 10 ne. Na farko sanin shigar lokaci. Na farko sanin shigar lokaci. Na biyu musulunci, sai mutum musulmi. Na uku balaga, ga maganar hankali, ga zukuriya, namiji, eh, ɗa ba bawa ba, mazaunin gari ba matafi ba, lafiyayye ba mara lafiya ba, ba mai jiya ba, na kusa da inda masallacin juma'ar yake, ba nesa ba fiye da mil 3, wanda za a zo a sharhi a wannan nan gaba kaɗan akan mil 3 nan, an ce a iya haɗawa ko mil 3.5 ne kuma kamar haka. To yanzu kaga wannan hukuncin ma an ka kalle shi a zamanin da ake ciki, maganan mil 3 tsakaninka da juma'a, kai kaga akwai magana. Ai wata kil kafin kai wani mil 3 ma ka game da wani. Eh, wasu ma da yawa, tunda jiya mun yi magana ga masallaci ga masallaci, kuma ra'ayi ɗaya, fahimta ɗaya. To kai da gani ka san wallahi neman shugabanci ne a cikin abu, neman raba kan jama'a ne, neman shi ko haka afatu tukan silkalba hubbur riyasati ashadda aiban. Asho ya gaya mana a cikin ruwar adabi, ya ce zo in gaya ma wasu laifuka na ɗan adam da suke ke ƙasar da zuciya, mutum ya zama mara mutunci, mara imani, mara tausayi, ko bai ta fanjama fanjam, do or die, ko ai ko a mutu. To gashi na cikin addini kawai mutum ne shi ma ya ɗan yi karatun da ya samu dafa masa, wai diploma kenan. An yana karatun diploma yake ja kai kaga ba diploma ba ce, kawai mun zo ne mu nemi abin dafa lauma, wai dan ya dan yi gama zai je ba takarda ya samu dan aiki. To wani ya samu wannan, wani ya karatun da ya dan haddace wasu gurare, wani ya san hadisi, ya san shikenan, shi ma ya ga biyayya ba zai iya ba, kawai shi ma sai zo sai buɗe nasa masallacin. Shi ma wancan sai ga to ni ma ai ba zan ba, ni ma ba zan buɗe na ba. Duk waɗannan abubuwan fitina ce a cikin addini. Mun yi magana jiya kuma za mu ci gaba, domin mun sami comment ɗin mutane, Allah ya saka mu da alheri. Wallahi muna yin wannan nasiha ne dan zatin Allah, saboda mu a cikin zamanin muke muna ga tun labarin wuta da faffan nama daga sashe da soyayye tsire za ka tambaya. Yawa duk waɗannan fitintunin ni za ka tambaya, ni na gan su kiri da muzu, na ga abin kiri da muzu, na wannan ina tattauna masalar da na santa ne, shukuran labara na santa, na ga fitinarta, wanda inda ba ana kai zuciya ne saboda tuni ba wannan zancen ake ba. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin littafin da falalarsa tabaraka wa ta'ala kawai sai rabbana afriji alaina sabaran wa sabbit aqdamana, shikenan alhamdulillah. To da abubuwan dan mun gansu, Duk waɗannan yawancin masallaci daga gina ana kirkira na waye da babban kiya mai da masallaci gurin sana'a, gurin bara, gurin maula, gurin tumasanci, gurin duka harka ce ta hubbun riyasa da san duniya. Wallahi sai an yi takaza dan Allah ya tsare mu. To maganan mil 3 kenan. Yau masallatan sun yawa, yau sun yi yawa a gari. Eh, sun yawa, sun yawa, har masarauta kanta ta gaji. Kuma waɗanda suka fito da buɗe masallatan nan ba izini, ba neman izinin na gaba, ba neman albarka, waɗanda dai abin yanzu ke damun su ne, su abin yake damu yanzu. Jiya bayan mun tashi akwai wanda ya ban ƙarin haske, yace to ai ga masallacin su, ga masallacin su, ba fa na ƴan ɗariƙa da na ƴan izala ba, a'a, na waɗanda suka fara buɗe masallacin nan ba izini. Yanzu abin ya koma cikin su, rigima ake da makamai a wasu garin, ba fa da ƴan ɗariƙa, a'a, su ya su, su ya su, saboda an to kai ni ma ba zan bi ka ba, kai ma to ai daman ta irin wannan abun ta cewar mugu shi ya san makwantar mugu, ko tukunya in te bori kanta take batawa. Ai mun yi magana, wai miciji ya gamu da kunama, manyan gari ya ce a ku ne manyan gari, sarakan barna ya ce a ku ne sarakan, ku ne sarakan barna, da kunama da miciji. Sai yake to yanzu dai ya aka yi, ke ya kike aikin gida? Ce ai ni in ne harbi to kururuwa za ka ji a gida, kuka ake zafi. Sai ce ba a mutuwa? Ta ce a ba a mutuwa. Ya ce gafara da Allah ki san kamai ba, ni in ne sara lib nake yi, in na ji wannan kukan to an mutu. Ba ci iya ba. Ta ce to oga ya za a yi? Ki zan koya miki yadda ake yi. Shikenan ya fita kiwo, ta zo cikin rami ita kunama. Wannan tashbihi ne kawai, a tamsili ne kawai. Kuma tana jiransa, ashe ya fita kiwo, bai san ta shiga ba, ya dawo sakakakakakakaka, ya bi ta kanta, ta ji nauyi, da ta ji nauyin ya nauyi, ko mutuwa za ta harba, ya yi tumumuwa, ya yi tamumuwa, ya faɗi, ya yi waye. Ya aka ji a jira nake a koya min yadda ya ce, ai ta a'a kin iya, je ki kin iya kawai, eh je ki kin iya. To haka da ta koya mata wancan, shi ma mutuwa ne. To zai koma, abin zai koma kansa. To wannan abin duk ya koma kan waɗanda suke yi. Dama alhairi ɗan ake ne haka ɗan uwansa abokin. Saboda haka duk abin da mutane za su yi dan Allah, wannan kirkire-kirkiren masallatai barkatai, wallahi hatta masarauta sai da ta taka birki akan aure. Kaga da abu ne na ci ga addini. Yanzu wani abin da ya kuma yanzu mu a nan Kano, wanda yawa ma'aikin Allah su'ul adab, mummunan ladabi, shi waya ka sharraba kuma aka yi masallaci aka sake baki wai je ci gaba da wannan abu. To kaga fitina ce wannan, Allah ya kare mu. Saboda haka muna cikin littafi ne na maganar fiqhu na addini, kuma wannan mas'alar ta zo irin ta wajibi ne abin da Allah ya kimsa mana a yi bayani saboda al'umma su faɗaka. Ana yi ne don zatin Allah. To a nan yake cewa Banu Umayya, sai na Usmani kenan, shine na farko a cikin jagorori a wannan kabila. Yace ka sani wannan sharuɗan juma'a da aka kauce wal qurbu ko kusa bi haisu la yakunu ala aksara min salasati amyal, ta inda a ce mutum yana nesa da juma'a bai kusa da masallaci ba sama da mil 3. An ce daga mil 3 nan ma a iya haɗa har mil 3.5. Ba yanzu wannan matsala dai kamar da muka yi magana ta tafi. Ya ce wato sharaɗi na biyu shine sharɗul ada'i, bayar da juma'a ɗin. In duk wannan sharaɗi na wajabci ya tabbata, eh ka zo ka ci wannan, baligi ne kai, musulmi ne, lokaci ya shiga, mazaunin gari, namiji, ɗa, an gane yayi. To kuma akwai sharaɗin ada'i. Dole dai duk yanda za a yi in ba abu ai ba za a neme shi ba. Ya ce to me sharaɗin ada'i? Ya ce wa sharaɗin ada'in nan su ne ma in ba su to juma'a ba za ta yiwu ba. Abubuwa ne guda huɗu.
Su kuma abubuwa ne guda huɗu. Na farko liman ɗin, na biyu jama'a da za a yi sallah, na uku masallacin, na huɗu huɗu ba. Za ka ce duk sharaɗinka ya cika juma'a ba liman, ko kuma duk sharaɗin da ya cika ba kowa sai kai kaɗai. Ta ga babu. Sai kuma masallacin juma'a ɗin da huɗu ba, wanda masallacin juma'a mun yi bangana yana da sharaɗi. Shi kansa masallacin juma'a akwai wanda sai hanya ta same shi ta kowane ɓangare. Mun yi wannan bayani. Ya ce shehin malamin mai matanin risala shi Abu Zaid Alƙirawa ne ya faɗi wasu shashi daga cikin sharuɗa, amma bai tantance wasu su ba, amma mun kawo wannan magana. Matani ya ce wal juma'atu tajibu bil misri wal jama'ati. Ita juma'a tana wajaba ne ga babban birni da kuma jama'a. An ce garin da yake da ganuwa ko kuma garin da ya kai gida 40 ko al'ummar da suka kai mutum 50, ko da gidan bai kai 40 ba a garin, da juma'a ta wajaba a kansu. Me sa iya buɗe juma'a? An gane ai. Wato a nan cewa gari mai ganuwa, baladan kana a ƙarya, baladu shine wanda aka yi ganuwa, alƙarya kamar maraya ko gida 40 ko mutanen baligai mukimina sun kai mutum 50. To a cikin 50 ɗin in an samu 12 za a iya juma'a da su, za a iya juma'a da su. To jama'a sai ce yawa a zamani. Shi waccan mu kowa masalar buɗe masallatai ɗin nan barkatai, idan da kyakkyawan manufa aka yi, to Allah zuciya yake dubawa nan ma kuma. Sannan akwai wani abu da aka kalla a ƙa'ida ta addini, in ba mutum zurfi a cikin Ƙur'ani ba galibi ba zai iya gano wannan tsarin ba. Allah ya haramta yin yaƙi a cikin watan Zulƙa'ada irin wannan. Allah ya haramta yin yaƙi a cikin watan Zulhijja. Allah ya haramta yin yaƙi a cikin watan Al-Muharram. Allah ya haramta yin yaƙi a cikin watan Rajab. Watannin nan guda huɗu, a sharul haram bi sharul haram. Waɗannan watanni guda huɗu a shuhurul hurum kenan, an haramta yin yaƙi. To sai kafirai suke samun dama a hab, tunda an hana su taɓa mutane, mu bari watannin su zo a ciki za mu dake su. Kaman salatul khawfi ɗin nan a filin yaƙi da aka yi a zahar, wasu suke jiran annabi da sahabbansa in sun zo al'asar su afka musu, da ake tuke aka turo Jibrilu ya ɗau mataki, sai aka ce ku rabu biyu, eh fa za kunta fihim faqamta lahum salata, yau walta kun ta'ifatan ɗin nan. Take aka turo Jibrilu aka ce ai in sun san wata ba san wata ba, ma sai mu juya can kuma a cikin watanni masu alfarma, tunda suna jira su yaƙi musulmai a cikin watannin da su musulmai ba sa faɗa, sai Allah ya ce eh mun haramta, asali haramun ne, amma famani itada alaikum fa atadu alaihi bimithli ma atada alaikum, wanda duk yi muku arubta arubta ce, tunda wai ya mai da musulunci ba shi da wayo, to bari sai ran da ba a faɗa shi kuma zai zo ya haye musulunci. Allah ya ce mun halarta muku duk wanda ya dake ku a cikin watan ku dakar, duk wanda ya yaƙe ku a cikin watan ku yaƙe shi. Ai kaman harami ne wannan karatun yana da buɗewa ne. Duk wanda kalahu kana amina, wanda ya shiga cikin harami ya aminta, ko dabba ciki ba a kama. To akwai wanda ya ci mutuncin musulunci, ya ci mutuncin addini, ya ci mutuncin manzo Allah, Ibnu Khadal, sai ya gudo Ka'aba, ya gudo harami zai ci bulis. Annabi ya ce to ku je ko a rungumai ke da Ka'aba. Eh haka yake ai, ko a rungumai a nan ana nufin duk dabaran mutum ya laɓe da lamarin addini ko wani abu yana so ya cuce ku, ku nuna masa addini wayayye ne. Ganin ido baya hana mu cin kai.
Ganin ido baya hana mu cin kai. Kalmar da Bahaushe yake nufi, wai an dafo kan akuya, ya dahu, ya yi romo, kuma ya lugub, ai tana da ido a kai. Ka zo za ka ɗebi da buge na roman kan akuya, ga kan akuya, sai ka zo kamar iri. Shi ne fasara karin magana, saboda karatu ne na duniya. Sai ba wace yake a hab, ai ganin ido baya hana mu cin kai. Allah ya ji kan wata dattijuwa sunanta Marka, Allah ya ji kanta. In an kawo mata irin kifin nan karfasa da ya suka irin ƙananan kifi, karfasa ake cewa da shi ko? Akwai kuma lamsa take ko? Akwai lamsa. Sai ta ni wallahi ba na so, ba na so, kallo na gani na kallo na yake. To yan kifi ba in an kawo mata ce ba ta ci, ba ta ci, wai in ta ɗauka za ta ci zai ta ga iri, ai kaga idan a buɗe ki gashi a soye. To Bahaushe yake ganin ido baya hana mu cin kai. Musulunci ne kuwa mana wannan da waɗannan hujjoji da muka kawo na watannin alfarma da sallar khawf ta daga na da kuma Ibnu Khatal da ya zo rungume Ka'aba. A nan abin da nake son kawo, tun da ana zaman zama, muna zaman zaman mu, wasu ka zo suna ta janye jama'a, sun buɗe masallaci a can, sun sauƙaƙa can ma sun sauƙaƙa. To sai a zo a makaruhi ne, eh makaruhi ne, to mu ma makaruhin nan ya zama yanzu mu wajibin mu. An gane karatun? Makaruhin nan ya zama wajibi. Sun zo su ɗebe wannan in aradana illa husna fa suka ce wai kyautata, kuma ba haka ba ne. Su buɗe nan, su buɗe nan, shi ma to mutane su ce a to mu kuma za a zo dan muna yin sallar ƙarfe 2 a mai da mu mu ma ku zo ga ta ƙarfe 1, mu ma ku zo ga ta 1:30. Wa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada. Nan karatu ne zai bayyana ma da haka, saboda makamin da aka yaƙe ka idan ba da shi ka ɗauka ba, ba za ka iya ramawa ba. A tafi haka, in yi yawan a tsaya haka, in yi yawan a tsaya haka. Kuma ma ni cincini idan mun ga fasarar diwani, a ina kallon ma yawancin aikin alherin nan da ya faru, buɗe makarantu na islamiyya, na tafi, na masallatan juma'a, na duka addu'ar Shehu Ibrahim. Hatta musamman ma yau masallatan aka yi faɗa cikin diwani na biyar ko alayhi salatu lillahi wa salamu wa takusiru fi kulli biladi jawami. Idan a kanan nan masallaci ɗaya ne ba, masallacin ƙofar fada, masallacin ƙofar fada. Amma shi ma kafin shi a nan wajen Madabo akwai unguwar Juma, nan aka fara yin masallacin Juma'a a Kano. Sunan unguwar unguwar Juma. In ka tafi tsakanin Madabo, tsakanin Limanci, a nan wajejen unguwar Juma take. Ka san unguwar Juma? Wai unguwar Juma'a, unguwar Juma'a. Ka san akwai sunayen da ka ji su a cikin Hausa ba sunan Hausawa ba ne asali, kaman Juma, kaman Attine, kaman Lami, kaman Asabe, kaman Ladidi. Duk wannan Bahaushe ya same su ne bayan haɗuwarsa da Larabci, bayan haɗuwarsa da Musulunci. Ladidi ‘yan Lahadi ce ko? Attine ‘yan Litinin ce, eh, Talatuwa ‘yan Talata ce, Balaraba ‘yan Laraba ce, Lami ‘yar Alamis ce. Eh, Lami dai da ka ji Lami, ai ran Alamis aka yi ta. Asabe ran Asabar. Eh, akwai Juma'a ma, ko Jimmala, ko Jimmai, ko ɗan Juma, ko Jimmai, ko Jimmala, ya ji nan dai. To da masallacin Juma'a na iya ƙofar fada ne, daga baya aka buɗe na Fage. Amma yanzu ka ɗau carbi ka ce za ka lissafa masallatan Juma'ar Kano, sai ka manta da wani duk lissafinka, sai ka manta da wani. To amma dai za mu rufe da abin da muka buɗe, yi dan zatin Allah. Yawwa, ai mayaƙa sun zo harami, aka ɗauko daga farkonsu da wanda suka zo yaƙin da wanda ba su yaƙin, duk aka yi ragarga da su, sai da Aisha.
Ta ce ya Rasulullahi, wannan abu na kuɗin goro. Ya ce eh, an kifar da su, kowa za ta tashe shi akan niyyarsa. Duk abin da za a buɗe, abin da ake kiran ka kai ni, kar mu fara abu dan gasa, dan bushe hasken wani. Kuma ana yin haka duk da yawa. Wani ya fara, ni mun ma za mu, ai bai isa ba, ai sai mun murkushe, bari mu kirkire namu. To wannan halin Fir'auna ne. Mu je karatu. Karatun har yanzu maganar mun ka maganar na ada'i, kamar limami, kamar jama'a, kamar masallacin, kamar huɗuba. Shine ya kawo a nan. Shine ya ce wal jumu'atu tajibu bil misri wal jama'ati wal khutbatu fiha wajibatun. Huɗuba a cikin juma'a wajiba ce. Huɗuba ba? Wannan huɗuba ai discount aka bar sallah a asalin yadda aka ba annabi kafin ya je Isra'i da Miraji raka'a biyu. To da aka bashi raka'a huɗu kuma to ran juma'a sai aka mai da raka'o'in biyu, amma ayi huɗuba kuma ayi huɗuba kuma. Kaga kaman waɗannan huɗubobi guda biyu a matsayin waɗancan raka'o'i ne. To saboda haka wannan huɗuba wajiba ce, kamar yadda shi malam ɗin ya kawo, ya ce wajiba ce a bisa sanannen hukunci. An ce a'a, ita huɗuba sunna ce, kamar yadda ya kawo a cikin muƙaddima, sharaɗi ce a cikin inganci. Li'annahu, domin za ka ce ma sunna ce yadda lamari yake fa, inda annabi kake bi, lam yunqal, ba a ciro ba a hadisi, ba a samu cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallama sallaha bila khutbatin, cewa yayi sallar juma'a ba tare da huɗuba ba, annabi bai ba. Fa idza sallau, idan suka yi sallah bi gairu khutbatin, ba da huɗuba ba, to su rama inda lokaci. Idan ba su rama ba har lokaci ya fita, to shikenan ba juma'a za su rama ba, yanzu azhar ake bin su. Yana daga cikin ingancin huɗuba akwai sharuɗa na ta ita huɗuba ɗin, abin da shi malam ya nuni a kai, ya ce ita huɗuba ɗin, mun koma cikin matani, ya ce ƙabalar salati, ita huɗubar juma'a kafin sallah ake. Wato abin da muke maimaita a kullum yan uwa, kada mutum ya ga ai ya san wannan. Yanzu abin mamaki ne a Abia ko a Abakaliki ko a Aba ko a Enugu, ka shiga ƙauyen da in ma za ka yi sallar kallon ka ake. Ai da yawa masu NYSC ko wanda fatauci yake kai su suna faɗa cewa akwai guraren da suke shiga a Najeriya nan, in suka da sallah ma kallon su kawai ake, abin ya zama labari. To yanzu a nan wanda ya musulunta a nan, kai kake ganin kamar yanzu ai ka saba ana yin sallar juma'a sai an yi huɗu ba ake, dan ka taso a gurin ne. Wanda ya musulunta a can, Allah ya azurta shi da musulunci, in ba koya masa wannan ba ya za ka yi? Kaga shi ba ko zai yi. Saboda haka mu daina ganin cewa wannan abin ai mun san shi. Da ya ce ita huɗu ba ana yin ta ne kafin sallah. To ta idi fa, ita kuma bayan sallah ce. Ta karatu ne, hudubobin idi sai an yi sallama ake yi, ita ko ta juma'a kafin sallah ake yi. Shi yasa ya ce qabala salati, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah. Ina aka samu huɗuba kafin sallah? Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Idan an idar da sallah kowa ya tafi. Kaga kenan an gama huɗuba kenan. Sai aka kawo fantashiru ɗin nan saboda jerawa. In an gama, ashe an gama huɗuba kenan, an yi sallah sai a tafi, ko kuma dan a biyewa kalmar in an yi huɗuba. Kasancewa dan ta'aqibi ne, bibiya, bai nufi a ce inna ƙaunar intishar ba'da salati la yunafi an yakuna ba'da huɗuba. Kada wani ya tawili ya ce ai da aka ce idan an yi sallah a tafi, Wannan ba yana nufin lallai sai an fara huɗu babba ne, a iya fara sallar sannan in an yi sallama a huɗu ba. To kada wani ya faɗa haka, kada wani ya faɗa haka sai an fara huɗu ba. Bi an takuna huɗu ba da sala fa innal ba'diyya, domin cewa an gama sallah zarafin ne, zarafi ne mai faɗi, zai iya yiwuwa a yi sallah a huɗu ba. To mu dai ya ce wali fi'ilihi alaihi salatu wassalam, mu yanzu hujjar mu annabi bai taɓa gabatar da sallar juma'a daga baya ya tara mutane musu huɗuwa ba. Haka shikenan an yanke magana, annabi ne abun koyi. Yace to haka kuma al-khulafa'ir rashidina da suka rayu, wanda ya jahilci wannan fatawa yake nema ice a fara sallah sannan ai huɗu ba, wa salla bihi me sallah qabala huɗu ba kafin ya huɗu ba, a ada salata faqad, ya sake sallah, domin huɗu ba ce akwai. Mutum ne ya sallah da mutane sallar juma'a, kuma sai ya zo sai ya huɗu ba, to me zai sake? Sallar zai sake. Yanzu hudubar aka samu, huɗuba ce zaunanniya, sai sake wata sallar, ita dai waccan ba ce ba. Ina fata ana jin wannan ko? Wamina yana daga cikin maganar huɗuba ɗin nan an ta kuna ba'da zawali, duk saurin ungozo ma ta bari a haihu sai zawali. Me zawali? Mukutari kenan na sallah azhar. Wamina yana daga ciki an ta kuna bi hudurin jama'ati, kuma duk da haka ko da an yi zawalin, duk da ko da an samu zawalin sai jama'a sun zo. Kada mutum sallar juma'a su ƙarfe 2 ake yi, kuma an samu mukutarin azhar, an samu zawali tun ƙarfe 12:30, ana iya samu haka. Sai zo saboda sabon doki yake, bi aka saba sallar, sai zo tun 12:30 kawai huɗu ba kowa, to ba ta yi ba. Eh, ba ta yi ba, sai jama'a sun zo, ai sallah ce ta jama'a. An gane ko? Wato wasalla bin qabala qubata ala salata faqad, wa minha an takuna ba'da zawali, wa minha an takuna bi hudur al jama'a alladhina tanaqid bihim al jum'a. Wadda juma'a take kulluwa, mutane nawa ne juma'a take kulluwa da su? 12, mutum 12 ne. Kamar yadda tun a Ashmawi ka san wannan, ya kai dan uwa, yana daga ciki ta zama guda biyu ce. Idan liman ya huɗu ba ƙwaya ɗaya kuma ya yi sallah, to ya sake juma'a bayan ya zo da ta biyun. An gane yayi. Ga abin da ya kamata su limamai su riɗa sani, a raba tsakanin hudubobin nan da sallah. Yace wal fasalu bainal khutbati bis salati. An gane yayi. Raba tsakanin hudubobin nan da sallah. An gane? Bainal khutbataini bis salati yasirun fala yakunu mujiban li budna al khutbatil ula. Abin da yake nufi a nan, limami ne ya zo sai ya huɗu farko, da ya huɗu farko sai ya ce a tashi a yi sallah. Da aka tashi aka yi sallah, yanzu ana bin sa wacce huɗu ba ta biyu, to gashi ya yi sallah a tsakiya. Wannan abin da ya sa malamai suke bayanin nan, kar ka ga kaman an saba wani zuwa zai yi leƙe-leƙe. Ba an samu wani da yake zai sallar juma'a ƙarfe 9 ba a Zaria kwanan nan ma a Jos wani ya taso ya buɗo wannan babun ƙarfe 9 yake so yayi. To can an ce sai zawali, sai jama'a ta taru, to wani ya zo ce ya yi karatu, kuma likulli da'in mulabbin, duk wani mai da'awa sai ka samu gaugau'un da zai bi shi, wani saboda jahilci, wani saboda son zuciya. To a nan wani sai zo ya ce a shi da sai bayan zawalin, amma ya huɗu ba farko sai ya yi sallah, Sannan zai kawo huɗuba ta biyu. To a kansa ake maganar wannan. Saboda haka raba tsakanin hudubobin nan guda biyu da yin sallah a sauƙaƙƙen lokaci, fala yakunu mujiban li butlan al-khutbatil ula, bai lalata hudubar farkon ba, bai lalata hudubar farko ba. Yanzu me zai yi? Sai kuma ya me sake sallah, a sai an kawo shi, saboda akwai fitinannu. Eh, ya ce to ita huɗu ba waya ake ne, mafi ƙarancin huɗu ba a bisa sanannen hukunci, abin da yake afkuwa da sunansa huɗu ba. Wannan mai Ashmawi cincina ya mana ma bayanin wannan abin da Laraba suke kira nau'i na huɗu ba. Shi wato zance ne, amma abin tsarawa, ba waƙe ba ne kuma ba zube ba ne, tsara shi ake, ai saja'u a ciki. Ana son a dinga yin saja'i. Me ya saja'i? Kawo kalmomi waɗanda suke kama da ƙarewar juna a cikin tsarin, shine saja'i. An gane ai. Inna alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, assalamu alaikum ya ibadallah. Kaga an ka kawo wannan, shi Qur'ani yana da irin wannan saja'i. Zaka ji saja'in Qur'ani yana wa shamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, an-nari idza jallaha, wal layli idza yaghshaha, was samai wa ma banaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsin wa ma sawaha. Ha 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 ha, kaga saja'i ne. Wasu ha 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 ka a makoci na da ma'ana. Wala uzu bi rabbin nas, malikin nas, layin nas, min sharril waswasil khannas. Kaga annas da khannas duk sinun ne. To wannan saja'u ne. To huɗu ba ana neman wannan. An gane ai. Yawa, kaga ba zancen zube ba ne, zube ne, amma sai ka kawo ƙarshen abu da akwai kaza, akwai kaza. Eh, an gane ai. To ya ce gawo ha a yi huɗu ba ba tare da lagar larabci ba, to wannan wargi ne. Idan a gari ba a samu wanda zai iya yin larabcin huɗu ba, shikenan ta saraya. Wakila aka ce a'a, ba ta saraya ba. Inna aqallahu, mafi ƙarancin huɗu ba ya ce alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Kaga bi kenan, yayi wa Allah kirari, yayi wa manzo Allah salati, kuma wa tazirun. In ya ce alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, sai ya zauna. A to ai ya faɗi Allah, ya faɗi annabi. Sai kuma ya ce jama'a, ku yi gaskiya, ku yi cin amana haramun ne, cin riba haramun ne, cin dukiyar maraya haramun ne. Ɗayar sai ce ku yi gaskiya, ku yi amana, za ku shiga aljanna. Ku tashi aljanna. Ya shigar da abubuwa guda huɗu. Ina ruwan shaf shaf, kana neman express. Su dama abin da ake kira, abin da ya taro huɗu ba kenan: kirari ga Allah, salati ga annabi, gargaɗi, bishara. Bayan ka ce akwai wuta, wutar Allah babbaka take, ta butar nefa ja, ta butar gidan rodi. To daga nan kuma, to jama'a, aljanna akwai mata, akwai giya, akwai inabi, ku tashi ayi sallah. Ko ina eh, ai gargaɗi ne ke fara zuwa, da'iyan mu bashiran wa naziran. Wani lokacin kuma ana yin bishara sana'a gargaɗin. Eh, an-nazirul bashir, nazirun bashirun. To shi ke ce wannan kenan, an gane yayi. Wa tahzirun wa tabshirun wa huwa da'ifun. Wannan ya ce to wannan dai magana a takaicen nan ayi ta ce an gama, kai kwai rauni.
Amma dai tunda dai ba ta haramun ba ne, ya danganta kafin shi liman din ya koma makaranta. Ta sa ko da ake wuce kuɗin saboda an gan shi yana ɗan takararsa ko yana wani abin sa dai kawai sai ce malam kai ne liman. A kwanto masa kura babu gaira babu dalili ta zo ta buɗe masa fika. Su wasu na ganin sun da ba su biki kuma an kwanto masa kura. Wallahi kiyaye. Izil mutamadu, gaskiya abin da yafi jin mafi dogaro, innahu ma yustahabbani fil qurbataini, yustahabbani, ana son su a cikin hudubobin nan guda biyu, wa wato da salatin Allah da kirari ga Allah ga salatin manzon Allah. Wa yustaradu fil khutbati an takuna jaharan, kuma lalle an so, an sharuɗanta kai ba an so ba, huɗu ba a yi a fili. A don ba a fili ba ta ina za a gane limamin? Sai wani ya zo kawai kalli mutane, to daidai ne yana ta nuna musu da hannu su bi Allah za da ke da dai ba yake. Malam bayani za ka yi, a ji balagarka, a ji nahawunka, a ji mandikinka, a ji iya dole sai ka a fili ake yi, keke da keke ce. Ai muhadara ce, ai saƙon sati ne, ko ba saƙon sati ba ne? To kuma kayan mutane su jaran wa sirru halagaun, wanda duk ya ce zai tabo ya kawo rigiya addini. Wa hal yushradu fi sati ma a tahara, shin sai an yi alwala ake huɗu ba? An yi kaulani, an ce sai da alwala, an ce ko da ba alwala akai in za a yi sallah a yi alwala din. Kaga ɗaya makaruhi kenan ke. Inna la yushradu fi tahara, ba sharadin cewa sai an yi alwala ba, gayatu alkara dan an yi huɗu ba dai ba alwala, ƙarshen abin da ya karhanci. Za mu kwana nan, da akwai karatu da yawa, za a zo magana riƙe sanda ko wannan kwari da baka, kwari da baka haka ake dogarowa. A rana cikin harkar addini wani ba kwanan nan da wasu kai ka taɓara a lamarin addini, wasu limaman ba fara kai duka suka yi da sanduna ba. Ina jin wannan mas'alar ko wata uku ba ce ba, sanda wasu ake tarakubin wasu limamai ko za su kawo wata barna saboda suna so su ba shi kariya akan wani abu. Ai akwai limamin da sandan ya kai duka, kuma idan da ya ce duk wanda ya raba sai ya ranga masa sandan. To riƙe sanda a huɗu ba sunna ce ko kuma baka, ba mu ce bindiga ba. A dole ga da malam ga ka ɗauko zura a gudu ko ka ɗauko bindiga. Ka za akwai bindiga ta masu harbin tsuntsaye da dabbobi, ai ta kai girman tsawon sanda. To mutum ya zo cikin masallaci da bindiga, ba mu ce wannan ba. Eh, amma dai a wata ƙasa mun ga an yi haka. A wata ƙasa kwanan nan ni na ga an yi haka, limamin juma'a ya zo da bindigarsa. Eh, to ba mu ce ai haka ba. To za mu tashi akan wayata ka'ul Imamu ala qausin, liman ya dogara akan baka au afan ko sanda, wannan sandan da ake riƙewa na limamai. Alhamdulillah, karatun yana da fa'ida sosai a wannan zamani, saboda zai zama taimako ƙwarai da gaske. Ba na mantawa, ba sai na kama suna ba ko sunaye ba. Akwai bayan Allah tun a baya wanda sai mun haɗu su haka ce wallahi wasu lokuta sai sun duba karatunmu ma suke huɗu ba. Mun san su, amma ba za mu kama suna ba saboda ba za mu faɗi sunansu ba. Yawa sai wallahi tallahi suna ne da karatuttukan mu huɗu bogunsu tun a baya ma. To wannan zai musu amfani ƙwarai da gaske, ko da sun yi gurin in an daɗa tana a juna ba laifi ba ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima guliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.